To, assalamu alaikum iyayen gidanmu, maza da mata, babba da yaro. Gidan damben Ali Zuma Daidai ya cika muku alkawarin da ya ɗaukar muku. Yau ga Zazu, ga Bahagon Ali Kansila. Damben nan da aka ce za a yi gobe idan Allah ya kai mu na ₦500,000. Yanzu dai gani ya kori ji, gashi nan ga Zazu nan, ga Bahagon Ali Kansila. Bahagon Ali Kansila, barka da zuwa. Barka da zuwa. Yawwa, to kun gani, kun ga alamar cewa gashi nan an gaisa da juna, za a yi damban nan garanti. Idan ma kana ta baban cewan ba za a yi wannan damba ba, to yanzu ga zahiri nan, gani ya kori ji, za a yi wannan dambe. Saboda haka Bahagon Ali Kamsila, menene zaka ce wa mutane? Kai ne ka zo bako yanzu domin ka tabbatar ma da iyayen gidanmu cewa ka shigo, kuma abin da ya kawo ka ka bayaɗa musu da bakinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu gidajen, barkan ku da yau, da fatan kowa ya wani lafiya kuma kowa na cin ƙoshin lafiya. To, mutane masu tantaban cewa ba za a yi dambe ba, mu riga mun zo kuma muna gidan Baba Ali Zuma. In Allah ya kai mana da lafiya gobe. Duk alƙawarin da ya ɗauka za a cika insha Allah.
Gaskiya ne. To Zazu, akwai mutanen da ke tantaman cewa koma ba za ka yi dan man ba, to ga ka gadi Bahagon Ali Kansila, to yaya?
To, assalamu alaikum ya fi mutane ya to na jihar duniya gaba ɗaya fa ina gaida kowa, ban gaida kowa ba.
Gaskiya ne.
To ga Bagon Alkamsila ya fi ubangiji ya fi ya kawo shi a to dai ya fi za mu yi dambe da shi ya fi na 500,000. To insha Allah fa ina ji cikin minti 1 to idan manzon Allah
Sallallahu
ya to na bi ga wannan bawa ya Insha Allah.
Oke. Wai cikin minti 1 za ka
Ya da buka sai ya to dan mu da shi ya birnin kai ba dan mota.
Eh. Na gani.
Dan bi ba kyau.
Wahala dai.
Wahala ba lafiya.
Oh, ba lafiya a birnin.
Amma insha Allah wato alfarma annabi Muhammad Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To muna fata fa in Allah ya to za mu tashi lafiya.
Allah ya sa mu tashi lafiya kawai wato mu tashi lafiya.
Amma ba ga
To amma to Bahago, kai ka ka ji abin da ya ce cikin minti 1 shi ya magana, ya kamata kai ma ai yanzu iyayen gidanku suna nan suna kallon ku, ka gane.
Dan ni yanzu wallahi Allah ka san dan malam ko. Eh, ban ma aje nan ko yanzu wallahi Allah a bushe mana.
Wai ko yanzu ma a bushe muku ita?
Eh mana.
Ka ta bambara wato ka ji Bahago.
Yanzu shi ne shi ke buƙatar wannan. Ni
Yawa, saboda gajiyar mota ko? Ok.
Yawa, a taimaka mai huta.
Mai kyau ka gane.
Ya ne
Eh, a gaskiya ne.
Eh, ka gane.
Yawa, ɗan samu wuri ɗan huta.
To gaskiya, to Zazu, wannan baƙonka ne, kai ya kamata a ce ka karrama shi dama, tunda dai Allah ya riga ya.